لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da ranar 9 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Yau za mu tashi majalisi na 8 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan wata na Ramadan, a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Yau za mu tashi Suratul Qasas a wato jerin gwanan ayoyin da muke karantawa a cikin wannan a tafsirin wannan shekara. Amma kafin nan ga tambaya da tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan hajjiya, amin. Dokta, dan Allah mutum da yake kasuwancin crypto zai iya yi idan ya shigo itikafi, tunda kasuwancin a cikin waya ne? A sha ruwa lafiya. Eh to, in aka tsaya aka duba illar hana kasuwanci a cikin masallaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masallatai ba a gina su don wannan ba, saboda abin da ke cikin wannan kasuwancin na jan hankalin masu nutsuwa cikin ibada. Saboda yayin da mutum yake kasuwanci da wani yake kulla kasuwanci, wani yana nuna kayansa, shi kuma wannan yana ciniki, yana cewa na saya, yana cewa bai sayar ba, yana ƙari. Mai karatun Ƙur'ani, mai sallah, mai addu'a, za a raba masa hankali, za a ja masa hankali. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal masajid lam tubna li hadha, ba a gina masallatai domin wannan ba. To mutum ya duba wannan illar sai ya ga abinda mutum zai yi a cikin wayarsa ba tare da ya ma wani magana ba, shi wannan baya ciki, ba zai shiga ciki ba. To amma in kuma aka duba zahirin lafazi, cewar idan kuka ji mutum yana kasuwanci a masallaci ku ce kada Allah ya yi ma kasuwancinka albarka, to shi ba za a ji ba. To amma aka duba lafazi na hana kasuwancin, la'alla mutum ya tawarru'i shine zai fi, wato saboda gudun rashin albarka a cikin kasuwancin nasa, babu laifi idan zai yi kasuwancin sai ya fita haraba, sai ya fita haraba. Ko da yake ya ce yana itikafi ko? In yana itikafi, kasuwanci ba zai halatta masa fita haraba domin itikafi ba, domin ana fita cikin haraba ne domin buƙata wadda take ta rayuwa, kamar domin zai ci abinci ko domin zai tafi ya je makewayi. Amma in ba haka ba zai zauna a cikin masallaci ne. Duk da yake yanzu mutane sun yi ma kansu wata irin tausi'a wajen itikafi wanda ban san asalin wannan ba. Sai ga mutum ba zai zauna a masallaci ba, a cikin haraba zai zauna ya je karatun Alkur'ani. To wannan ba shine ma'anar itikafi ba. Domin wajen masallaci baya ɗaukan hukuncin masallaci, haraba ba ta ɗaukan hukuncin masallaci. Tana ɗaukan hukuncin masallaci idan an yi sahu a cikin sallah. Saboda haka za a ce wanda ya sallah a haraba yana da ladan jam'i kamar wanda ya sallah a cikin masallaci. Amma dangane da hukuncin masallaci ba ta ɗauka. Mai janaba zai iya zama a harabar masallaci, kuma idan mutum ya zo harabar masallaci ba zai tahiyatul masjid ba, sabanin in ya shigo cikin masallaci. Saboda haka fita daga cikin haraba ga mai itikafi in ba buƙata ce ta taso masa ba, ba a yi. To saboda haka idan mutum ya duba ma'anar da ta zo na hanin, to sai ya ga babu laifi mutum ya yi cinikin crypto, ya yi cinikin online, ya yi ciniki na online business a cikin masallaci, tunda bai ƙunshi magana ba, bai ƙunshi zance ba, abu ne wanda zai yi kawai daga shi sai wayarsa. A babu jan hankalin mutane, babu ɗauke hankalin mutane, wanda shine illar hannu abin da aka fahimta a ciki. To kuma na'am, ya jawo zuwa, to jawo zuwa wani abu ko ma ba kasuwancin yayi ba, ai zai iya jawuwa. Mutum yana zaune ma sai ya jawo zuwa wani abu, bai taɓa ma wayar ba, yana masallaci amma zuciyar tana waje, ya jawo zuwa wani abun gaba ɗaya. Saboda haka dai abin da za a duba, ina ganin duba illar shine, wallahu ta'ala a'lam. In aka duba illar na cewar baya sanya ma mutane, ba zai kawo ma masallata da masu bauta a cikin masallaci tashwishi ba, wato rikitarwa da ɗauke hankalinsu, to zai iya yi, zai iya yi. Allah ya halatta ciniki. Na'am. To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kyala sahabbai, wai sahabbai suna hilar jahiliya a cikin masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon su kuma bai musu inkari ba. To ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ƙyale su suna hirar jahiliyar, shine kuma ya hana ai ciniki a cikin masallacin a bayyane. Saboda haka babu cin karo akan wannan. Babu cin karo a bayyana ciniki, a zo mutum ya zo da kayansa yana budewa a masallaci, ya zo da hulunansa, yana nunnuna wa mutane, kuma ana ciniki, ana ƙari, ana rage. To wannan shine wanda yake ɗauke hankalin masallata, ba gina masallaci domin sa ba. Amma abin da ya zamanto cewar babu wannan tashwishin ɗauke hankali, to la'alla wannan zai zamanto ya halatta, wallahu ta'ala a'lam. Alaikum salam. Wanda kuka yi ciniki a waje. Akwai bambanci, ka zo da kaya cikin masallaci kana cewa wai kun yi ciniki a waje, sai ka zo masa da abin cikin masallaci ka ce shine wannan, ya ce eh, ai kana kawowa kana buɗe abu, hankalin mutane zai koma kansa. Kaga dabara ce ake nema. Wanda yake sallah yana ganin an buɗe abu, kaga sai ya soma waiwaye yana kallo. Kaga ka zamanto wani ɗan ƙaramin shaiɗan a nan wajen. Eh? To amma dai ka zo da kayan kasuwancin cikin masallaci. Illar dai tana nan mai unguwa, illar tana nan cewar ka zo da abin da zai ɗauke hankalin masu ibada a cikin masallaci.
Ya daina kawai.
Eh?
Ya daina.
Akwai hukunci ne akan sa yana yi? Na'am. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum, Allah ya ji kan hajiya dan Allah amin. Dan Allah malam dan uwana ya kai tsawon shekara baya sallah, kuma larura ta kama shi har yanzu baya sallah. Dan Allah malam shawara nake nema, ya zami da wannan lamarin? To sai ku yi masa wa'azi, kuma idan ya ƙi ji ku ƙaurace masa. Ku ƙaurace masa, ku daina mu'amala da shi, ku daina sallama da shi, kuma matarsa lallai a raba ta da shi. Domin wanda yake a cikin irin wannan aikin fasikancin bai halatta a ƙyale masa ya zauna tare da mace musulma masallaciya ba. To ba a hukunci na shari'a, ballantana a kai shi zuwa ga kotun shari'ar musulunci a zartar da hukunci a kansa. Amma a ci gaba da ta yi masa wa'azi da kuma ɗaukan matakai waɗanda yake za su sa shi ya ji ya zama saniyar ware, ba wanda yake mu'amala da shi, idan wannan zai zamanto zai taimaka wajen dawo da shi. Domin ko shi wannan ƙauracewar idan ya zamanto ba zai taimaka wajen dawo da shi hanya ba, to rashin yinsa shine yafi. Tunda shi kansa ƙauracewar yana daga cikin uslubi na da'awa, ana yin sa ne don maslahar cewa idan ya ji an ƙaurace masa zai ji ya zai wannan zai sanya shi ya dawo ya tuba, kamar yadda aka yi ma waɗanda suka ƙi fita yaƙin Tabuka aka ƙaurace musu, saboda an san imaninsu zai sa su ji zafin cewar yau gashi ba wanda yake mu'amala da su daga cikin musulmi. Amma wanda yake dama can yana tare da fitsararru, ba tare yake da mutanen kirki ba, dan mutanen kirki sun ƙaurace masa, wannan ba zai daɗa ƙara bazama shi ne, to ba lallai ne a ɗauki wannan uslubin ba, sai a ɗauki wani uslubin wanda shi ne ya fi, sannan kuma a tsananta addu'a a gare shi.
A dube shi da duba na nasiha kafin a dube shi da duba na hukunci akan cewa wannan tarikus salati ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. A soma dubansa da rahama da ƙoƙarin tsamo shi daga cikin halaka, saboda yana cikin haɗari wanda shi bai san irin haɗarin da yake ciki ba.
Ya kalla, na fahimci biyu a tambayar da na karanta. Larurar ta rashin lafiya ce baya sallah, ko kuma a ta wani abu da dan ni da na karanta a rashin lafiya ne, shekara ɗaya baya sallah saboda
Baya sallah wai saboda larura?
Eh, tunda ni da na fahimta ta rashin lafiya ne. Rashin lafiya daga baya ta zo. To ai hukunci kuma ya.
To me in baya sallah saboda larura, ya za su da yana neman shawara?
Za a ce baya sallah, sai a ce baya iya sallah.
Baya iya sallah, wannan shine wanda yake baya iya sallah, shi wannan daban. Amma wanda yake baya sallah, larura ce ta kama shi ta za ta iya zaman to almuhim za mu amsa tambayar da fuska biyu. Wanda larura ce ta kama shi baya iya sallah, wanda larura ce ta kama shi baya iya sallah, to wannan za a nuna masa yayi sallah daidai gwargwadon iyawarsa. Idan ba zai iya yin alwala ba, ya rinka taimama. Idan ita ma taimamar ba za ta yiwu ba, ya yi sallar haka ba alwala ba taimama. Idan ba zai iya tsayawa ba, ya yi sallah a zaune. In ba zai iya zama ba, ya yi sallah a kwance. In ba zai iya yin sallah a kwance ba da yanda zai rinka ganin karatu da rinda zai rinka ishara da wato hannunsa da wuyansa, sai dai kawai zai iya motsa idanunsa ya yi da ishara da idanu. In ma ba zai iya ba da yanda zai yi furuci, ya yi sallar a zuci, ya yi karatun a zuci, daidai gwargwado abin da za a koya masa kenan, abin da za a nuna masa kenan. Ya kamata lallai mu ƙoƙari wajen marasa lafiya kan a ɗora su akan wannan. To idan kuma kin sallar yayi, to wannan shine amsar da na bayar ta farko, wallahu ta'ala a'lam. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da rayuwa mai albarka, amin. Tambaya ta malam, ya hukuncin yin kunuti kadai a sallar tahajjud ko ashan? Me yake nufi da yin kunuti kadai? Ai shi kunutin har nawa ne da za a ce yin sa shi kadai? Yin kunuti a sallar tarawih da sallar tahajjud, wato a wutiri, yin kunuti a wutiri sunna ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai da ya zo a hadisin Al-Hasan ibn Ali ya nuna masa addu'ar da zai rinka yi a kunutun wutiri, wanda ya nuna wutiri ane masa kunuti, ane masa addu'ar kunuti. To wutiri ana yin sa a sallar tarawih, ana yin sa a tahajjud. Masallatan da suke yin wutiri biyu sai su yi wutiri a sallar tarawih, su yi wutiri a sallar tahajjud. To amma wannan ya saba sunna, saboda zai kai ya zuwa ga yin wuturi guda biyu a cikin dare, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora haka, ya ce la witrani fi laila, ba a wuturi biyu a cikin dare. Saboda haka idan na tahajjud, idan aka shiga goman ƙarshe da ake yin tahajjud, sai a rinka yin wuturin a tahajjud, a tarawih ba a yin wuturi. To a kowanne ya kama, a inda wuturin yake a nan ake yin kunuti. To yin haka sunna ne. In haka kake nufi da tambayar, wannan ita ce amsa. In kuma wani abu ne daban, to ban gane ba. Na'am. Da kafin kunuti da kafin ruku'u da bayan ruku'u, duk biyun ya tabbata daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin kunuti da bayan kunuti. Waɗansu suna tamyiz, suna cewa kafin ruku'i kunutin ana kunutun nawazil ake kafin ruku'u, wato idan wata masifa ta zo. Amma idan ba kunutun nawazil ba ne, to ana yin sa bayan ruku'u. Waɗansu kuma suka akasa, suka ce na kafin na wuturi shine ake yin kafin a yi ruku'u, na nawazil ake yin sa bayan ruku'u. To wannan shine ya nuna maka kan cewa dubiyan kowanne ana yi, shi yasa waɗansu suka sa wannan a nan, suka sa waɗansu kuma suka akasa, saboda dukkan su ya zo a dukkan su hadisai sun zo da su a kunuti kafin ruku'u da bayan ruku'u, kamar yadda a hadisin muka gani a hadisin Anas ibn Malik da aka tambaye shi, ya ce dukkanin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dangane da kunuti, yayi kafin ruku'u, yayi bayan ruku'u. Wallahu ta'ala a'lam.
Surar da za mu tashi Suratul Qasas. Wannan sura haka aka ambace ta da sunan Al-Qasas, haka take a cikin littattafan a tafsiri da littattafan ulumul Qur'an da littattafan hadisi, duk sun ambace ta da Suratul Qasas. An ɗauko wannan suna ne a cikin ayar da ta ambaci Al-Qasas ɗin. Al-Qasas jam'i ne na ƙissa, wato surar ƙissoshi, inda Allah ta'ala ya ce dangane da Annabi Musa, falamma ja'ahu wa qassa alaihi al-qasas qala la takhaf najawta min al-qaumi adh-dhalimin. Yayin da Annabi Musa ya zo ma dattijo ya kissanta masa kissoshinsa, to shine aka sanya mata suna daga wannan kissar da Annabi Musa ya yi masa na bashi labarinsa. To wannan surar ta ƙunshi wato tafsilin abin da aka kawo shi a dunkule a farkon suratul Naml, a qala Musa li ahlihi inni anastu nara. To ya akai har ya kai ga wannan, menene bayanin wannan abin da Allah ya ambata a dunkule a farkon suratul Naml na kissar Annabi Musa yayin da ya hango wato wuta a gefen dutse? To shine wannan surar ta zo da tafsilin wannan, da tun ma kafin ma Annabi Musa ya samu annabcin, tun lokacin haihuwarsa da tasowarsa a gidan Fir'auna, wanda shi ma tasowarsa a gidan Fir'auna ambatonsa ya zo a cikin suratul Shu'ara. Kuma waɗannan surori guda uku, kamar yadda malamai suka ambata, sun sauka ne ɗaya bayan ɗaya: Ash-Shu'ara, sannan An-Naml, sannan Al-Qasas. Saboda haka abin da shi ma aka kawo shi a cikin suratul Shu'ara a dunkule na kan cewa walabithta fina min umurika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, to shine tafsilin sa shi ma ya zo a cikin wannan sura. Sannan surar wato ta ƙunshi ƙalubale da wato takara da aka yi ma mushrikai da kan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san waɗannan kissoshi da waɗannan bayanai, alhali kuma shi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, bai kuma cakuɗa da Ahlul kitabi ba. To saboda haka sai surar ta ƙunshi bayyana ma mushrikai da gargaɗinsu akan mummunan aƙibar ƙaryata abin da yake ba su da hujja a kai, domin aya ta bayyana a gare su akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da Allah ya ambata a cikin wannan sura. Don haka Alƙur'ani a cikin wannan surar ya ruguza zancensu da suke cewa laula utiya mithla ma utiya Musa, yaya ba a bashi kwatankwacin abin da aka ba mu Annabi Musa ba? To sai Allah ya rusa wannan magana, ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl, ba su kafirta da abin da aka ba mu Musa ba ne gabanin wannan, sannan yanzu za su kawo su ce me yasa ba bashi tamkar abin da aka ba mu Musa ba? To sannan Allah Maɗaukakin sarki kuma ya bayyana cewa ai gaskiya ta zo musu irin kwatankwacin abin da aka ba mu Musa gabanin nan. Saboda haka dai surar tana, sannan kuma ga abin da ta zo da shi na wato abin da yake za a yi izina da shi domin mushrikai su san al'adar Allah wajen aiko manzanni da kuma irin mu'amalar da Allah ta'ala yake yi da al'ummomin da suka karyata manzannin Allah. Wannan surar ta ƙunshi wannan abin, wato wannan darasi babba ga mushrikai, yaya sunnar Allah take wajen aiko manzanni, kuma yaya al'adar Allah take da al'ummomin da suka karyata manzannin Allah, kamar yadda za mu gani a cikin surar bit tafsil. Sannan to Allah Maɗaukakin sarki zai dawo da shi, tabbatar da shi a ita, kamar yadda Allah ya tabbatar da Bani Isra'il, waɗanda to su ma Annab sallallahu alaihi wasallam da raunanan muminai Allah zai ba su tamkini a bayan ƙasa. Dan da shi surar ta ƙare, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad, wanda ya wajabta maka aiki da Qur'ani shine zai dawo da kai ya zuwa ga wato ƙasarka wadda take ita ce makoma. Na'am, to bismillah sai mu karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Allah ya ce Tasin Mim. Wannan sura tana daga cikin surorin da suka buɗe da al-huruful muqatta'a, haruffa waɗanda suke haka ake ambaton su, a kowane harafi a ambace shi da sunansa, da shi haka aka karanta ta, ba a ce tsasama ba ko tusima ko tsasmu ko makamancin wannan, sai dai kowane harafi a ambace shi, a faɗe shi da sunansa, ta da sin da mim. Kuma wannan Allah ne kaɗai ya san muradinsa, abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Sai dai haruffa ne waɗanda suke nuni ya zuwa ga ijazin Alƙur'ani, da cewa Alƙur'ani ya fi ƙarfin wani mutum ya zo da kamarsa, domin ga shi nan da haruffa waɗanda suke mutane sun san haruffa, da su aka harhaɗa aka yi Alƙur'ani, domin Alƙur'ani ne Balarabe da aka yi shi da haruffan Larabci. Ga sunan ma waɗansu haruffan ana faɗansu a tanta, wato a rarrabe da sunansu, amma duk da haka an rasa wanda zai haɗa irin waɗannan haruffa ya zo da tamkar Alƙur'ani. Saboda haka wannan yana nuna gagar cewa Alƙur'ani gagara koyo ne, kuma Alƙur'ani ya fi ƙarfin wato a zo da tamkarsa. Shi yasa ne koyaushe aka zo da waɗannan haruffan, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata irin su Al-Imad Ibn Kathir, ana biyar da waɗannan haruffa da abin da yake nuna matsayi da martabar Alƙur'ani. Nan sai aka ce tilka ayatul kitabil mubin, waɗannan ayoyi, wato waɗanda ake karantawa na Alƙur'ani, waɗannan ma'ana ayoyin da ake karanta na Alƙur'ani wanda aka saukar da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon wahayi har zuwa saukar wannan surar, to ayoyin littafi ne mabayyani, ayoyi ne na littafi mabayyani. Wato ayoyi ma'ana shine alamomi ne da suke kowannensu ya ƙunshi hikima, domin ma'anar aya mai yin dilala, mai yin nuni, wato zance, wato ayoyi ne ya ƙunshi abubuwan da suke nuni ya zuwa ga gaskiyarsa da kuma ya zuwa ga wato abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna ma matalikai na wato dalilai akan kaɗaituwar Allah da ƙudurarsa da kuma cikar sifofinsa da kyawawan sunayensa. Shine ma'anar aya. To amma abin da kuma a cikin Alƙur'ani ana nufin dukkan ɓangare na Alƙur'ani wanda yake da farko yake da ƙarshe, wanda in suka haɗu suke zamantowa sura. To ayoyi waɗannan abin da ake faɗa ayoyi ne na alkitab, littafi, ɗaya daga cikin sunayen Alƙur'ani kenan. Allah wato da wannan ya nuna cewa musulmi waɗanda suke musulmin farko Larabawa waɗanda suke bobayi ne, ba su da ilimin littafi, ba su da ilimin rubutu, ba su da ilimin karatu, yanzu su ma sun zamanto ahlul kitab, mazowa littafi, suna da littafi da suke riko da shi. Dukkan al'umma da ta samu littafi da take riko da shi tana tutiya, tana alfahari da wannan littafin. Ka duba al'ummomi ko a wannan zamani yanda suke yin alfahari da constitution idan sun yi constitution. Ka duba daular America, idan kana so ka wulaƙanta America ka taka constitution ɗin America, to shine iyakar, wato kamar musulmi ne a taka Alkur'ani a gabansa, su haka suke gani. Wani wani shi abu constitution. To amma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya musu wannan baiwa, ya ce wannan ayoyi ne na littafi, alkitab, wato littafi da ya tara ma'anar dukkan littattafai na sama, domin shine littafin da yake ruwa ba zai wanke shi ba har tashin alkiyama, ba abin da zai canza shi, yana nan yanda yake, babu littafi kamar sa. Kuma aka sifanta shi da mai almubin. Almubin yana da ma'ana biyu. Ma'ana ta farko ai alwadihul i'jaz, mabayyanin gagara koyo, wato matsayinsa na cewa ya fi ƙarfin a kwaikwaye shi a bayyane yake.
A bayyane yake. In dai kana so ka san matsayin Alƙur'ani, ka karanta shi, matsayinsa a bayyane yake. Shine ma'ana al-mubin, wato bayyananne na matsayinsa da kuma kasancewarsa gagara koyo. Ma'ana ta biyu, al-mubin ai mai bayyanawa, wato mai bayyana ƙarya daga ɓata. Shine mai bayyana ƙarya daga ɓata. Duk wanda yake neman bayanin gaskiya, to zai same shi a Alƙur'ani. Duk wanda yake neman barin gudun san rai, ya zo ya tsaya ya bi gaskiya tsagwaranta babu san rai, to ya zo ga Alƙur'ani, domin shine mai bayyana gaskiya daga barin ƙarya. To bayan wannan shimfiɗa cewa wannan ayoyin littafi ne mabayyani wanda zai sanya, yana da tasirin ya sanya dukkan wanda yake jin wannan karatu ya ɗauke shi da muhimmanci, cewa idan ya ga wani abu wanda yake bai bayyana a gare shi ba, to shine yake da rashin ganewar, amma ba dan littafin ba mai bayani ba ne. Haka zalika idan ya ga wani abu na tawaya ko na rashin cika ko na rashin kamala a cikinsa, to wannan dan shi ne yake da duru-duru, ya sanya wani gilashi ne da ya sanya shi baya ganin haske yanda ya kamata, ko kuma bakinsa ne ya sa wato a ruwan ɗaci, ruwan mur, ba su kudaye ba, ruwan mur ya sa a bakinsa, saboda haka duk ruwa idan ya sa sai ya ji shi da ɗaci, amma ba wai don haka Alkur'ani yake ba. To shine fa'idar faɗan wannan, aka soma shimfiɗa da shi cewa ka san abin da kake ji da ayoyi ne na littafi wanda yake bayyananne kuma mai bayani. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqq. Muna yi maka tilawa daga, muna yin tilawa a gare ka daga labarin Musa da Fir'auna, bil haqqi, da gaskiya, liqaumin yu'minun, domin mutane waɗanda suke masu ba da gaskiya, masu yin imani. Wato Allah shi da kansa yake cewa muna yi maka tilawa. To amma wannan yana daga cikin wato a isnadi wanda yake ba isnadi na haƙiƙa ba, domin wanda yake karanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyin Alƙur'ani mala'ika Jibril ne da umarnin Allah, amma saboda yana yi da umarnin Allah sai Allah ya ce mu ne muke karanta maka, amma wanda yake karatun mala'ika Jibril ne, saboda amma yana yi da umarnin Allah sai Allah yake cewa mu ne muke karanta maka. Kuma a cikin wannan akwai wato sharufta da girma da ɗaukaka na tilawa, cewa yayin da mumini yake tilawa yana yin abin da Allah ya ce da kansa shi ma yana yi. Me ya kai wannan, me ya kai wannan arziki, cewa yayin da ka ɗauki littafi kana tilawarsa, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, waɗanda muka ba su littafi, ilimin littafi, suna tilawarsa tilawa ta gaske. To ya zamanto kana yin tilawa da Allah shi kansa ya ce yana yin tilawa ga annabi, yana yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam at-tilawa. Ma'anar tilawa shine karanta abin da yake cikin littafi a rubuce, ko kuma karanta abin da yake wato a haddace wanda aka ji shi. Saboda haka wanda zai ɗauki Alƙur'ani ya karanta shi tilawa yake, wanda zai karanta ya halarto abin da ke cikin zuciyarsa na Alƙur'ani ya karanta shi, shi ma tilawa yake yi. To Allah ya ce muna karanta maka, wato annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, daga labarin Musa da Fir'aun. Annabi Musa shine annabin Bani Isra'il daga cikin kabilar Lawi, daga cikin zurriyar Annabi Ishaq, cikin ƴaƴan Annabi Ishaq guda 12, ɗansa Lawi shine tattaɓa kunnan, shine kakan kakan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shine annabin Bani Isra'il da aka bashi at-Taura, kuma yana ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, wanda Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, wanda su ne ambatonsu ya zo a suratul Ahzab da kuma a suratul Shura. A suratul Ahzab inda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Shura yake shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Da kuma a cikin suratul Ahzab ya ambaci, ya farkon ayar take?
Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. Kaga aka ambace su su biyar: Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa. A dukkaninsu Annabi sallallahu alaihi wasallam shine na ƙarshe wajen zuwa, amma shi ake fara ambato. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, sannan aka ambaci wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Duk sun riga shi zuwa, amma sai da aka ambace shi. Kuma aka ce shara'a lakum min ad-dini ma wasaina bihi ma shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa. Ya ayat take ne, Malam Abba, Alhaji Abba? Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. To wannan ya nuna matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Wa Fir'auna, da kuma Fir'auna. Fir'auna shine laƙabi na sarkin Misra, ba sunan mutum ba ne, laƙabi ne na sarautar Misra. Sarakunan Misra na wato a'ilar 19 su ne ake musu laƙabi da Fir'auna. Sarakunan Misra kafin zamanin Annabi Musa ba a wa qala al-maliku inni ara saɓa baqaratin simani. Sarki ake faɗa, ba a taɓa cewa wa qala Fir'auna ba, saboda a lokacin ya ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewa wato Alƙur'ani ya kauce abin da malaman tarihi suke cewa wato littafin Bible ya yi kuskure na tarihi, domin a cikin Bible an ambaci sarakunan Misra na sarkin Misra na zamanin Annabi Yusuf da cewa Fir'auna ne. Saboda haka malaman tarihi suka ce, yaya za a yi Bible ya yi wannan bayan ba a soma amfani da lakabin Fir'auna ba sai bayan zamanin Annabi Yusuf? To kaga shi Alƙur'ani bai yi wannan ba, sai ya kira shi da suna da lakabinsa na Almaliku, sarki. Amma Fir'auna wannan lakabin sarkin Misra ne a zamanin Annabi Musa da 'yan shekaru da suke kafin shi da kuma shekaru da suke bayansa. To Fir'auna, Allah ya ce muna baka labarin, muna karanta maka daga labarin Musa da Fir'auna bil haqqi, da gaskiya. Wato karatun labarin da gaskiya ne wanda ya dace da abin da ya zo daga Ubangijin talikai, Allah jalla wa'ala. Allah ba zai ba da tatsuniya ba, Allah ba zai ba da labari da za a ji daɗi a ce an sha labari ba. Allah yana ba da labari ne da gaskiya wanda yake nuna abin da ya wajaba tarihi ya kasance kenan. Domin tarihi ya zamanto ra'ayi yanzu, tarihi ideology ne. Ɗan mulkin ɗan gurguzu idan zai baka tarihi, sai baka tarihi daga mahangar gurguzu. Ɗan jari hujja in zai baka labarin tarihi, sai baka labarin tarihi daga mahangar ɗan jari hujja. Ɗan yaƙin mulkin mallaka idan za su baka labarin daular Usmaniya, sai su baka daga mahangar ɗan mulkin mallaka. To Allah shine idan ya tashi ba da labarin abin da yake na tarihi, zai bayar da shi bil haqqi, da gaskiya, saboda shi Allah shine alhaq. To tabbatar da wannan ya nuna mana darasi na kan cewar idan za mu karanta tarihi, mu karanta shi ta mahangar gaskiya. To kuma Allah ta'ala sai ya ce liqaumin yu'minun, amma ga mutane masu imani, domin ishara da cewa masu amfana da tilawar Alƙur'ani da ake yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne muminai. Muminai su ne za su amfana, domin su ne suke samun izina da lura da darasi daga labarukan da suke cikin Alƙur'ani. Daga ciki ne za su gano darussa. Sai mai imani, wanda ya nuna kan cewa asalin imani mutum yana buƙatarsa kafin ya amfana da Alƙur'ani. Shi yasa duk wanda ya je ma Alƙur'ani ba da imani ba, to kuwa Allah Maɗaukakin sarki zai batar da shi. Domin duk wanda ya je Alƙur'ani domin ya ga abin da ke cikinsa na tufka da warwara, to ba zai gano gaskiya a cikinsa ba. To amma wannan, a cikin wannan akwai girmama sha'anin imani da muminai akan cewar su ne suke amfana da wato kissoshin da Allah yake bayarwa a cikin Alƙur'ani. Na'am.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah ya ce inna fir'auna ala fil ard, haƙiƙa fir'auna yayi girman kai a cikin ƙasa, wa ja'ala ahlaha shi'a, ya sanya mazauna cikinta, wato ya sanya mazauna ƙasa shiya'an, ƙungiya daban-daban, ya rarraba su. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunana wata jama'a daga cikinsu, yudhabbihu abna'ahum, ga raunana su da yake, yana yanka 'ya'yansu maza, wa yastahyi nisa'ahum, yana rayar da matansu. Innahu kana minal mufsidin, haƙiƙa shi ya kasance daga cikin cikakkun maɓarnata. To da wannan Allah ya buɗe kissar Fir'auna da Annabi Musa. Na ba'i Musa wa labarin Musa da Fir'aun, sai Allah ya fara da bayyana wai wane ne Fir'auna tukuna. Allah ya ce ala fil ard, yayi girman kai a bayan ƙasa, a cikin ƙasa, wato ya ɗaukaka, ya bunƙasa, kuma ya ji kansa da cewa shi ya isa, tunda har ya kai ga cewa ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka, ma alimtu lakum min ilahin ghayri, ban san cewa kuna da wani abun bauta ba ni ba. Iyakar ɗaukaka kenan ko? Iyakar girman kai kenan. To Allah ya ce yayi girman kai a cikin ƙasa. Al'ard a nan waɗansu sun fassara ta da Misra, amma waɗansu kuma suka ce ana nufin gabaki ɗaya daular Fir'auna, domin an ce daular Fir'auna ta miƙe tun daga ƙasar Hind har cikin Europe, har cikin ƙasar Turai, duk ƙasar Fir'auna ce. Saboda haka yayi girman kai a bayan ƙasa. To sannan ya sanya mazowa cikinta shiya'an, ƙungiya ƙungiya. To wannan yana daga cikin ɓarnarsa. Wannan ayar ta nuna ɓarnar Fir'auna ta fuskoki ɗaya bayan ɗaya har guda biyar. Na farko, girman kai. Ya ɗaukaka, ya yi girman kai a bayan ƙasa, wanda shine farkon zunubin da aka saba ma Allah da shi. Shine zunubin Iblis. Ko? Shine zunubin Iblis. A yayin da ya yi girman kai, astakbarta am kunta min al'ali, ka yi girman kai ne ko kana daga cikin wanda suke ɗaukaka kansu ga barin kai wannan? Bal girman kai Iblis yayi, shine zunubin farko da ake saba ma Allah. To kuma shi girman kan Fir'aun, girman kan da ake nufi shine ya sanya ma kansa matsayi wanda yake ganin kowa koma baya ne, bai kai gare shi ba. Shine yake ganin kansa shi asali ma ba mutum ba ne, shi Allah ne. Dan ana cewa Fir'auna ɗan wato ubangijin rana ne. Shi yasa ne ma ake cewa daga cikin kirarin da ake yi ma Fir'auna cewa wato Fir'auna ran da zai mutu, ran da zai bar duniya, sama kuka za ta yi, ƙasa ma kuka za ta yi, daga cikin kirarin da ake musu. Shi yasa a cikin suratul Dukhan Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ard wama kanu munzari. Sama da ƙasa ba su yi musu kuka ba. Malaman tafsiri sai su ta mamaki me munasabar ambaton wannan. To yayin da mutane suka je suka binciko tarihin Fir'auna, suka ji irin kirarin da ake yi ma Fir'auna, sai suka gano ashe ga abin da Allah yake nufi da ya ce sama ba ta yi masa kuka ba. Domin aka tashi yi masa wato a tambarinsa, abin da tambarin yake faɗa kenan, sama ta yi maka kuka, ƙasa ma ta yi maka kuka. To sai Allah ya ce sama ba ta yi masa kuka ba, wala ƙasa. To shine girman kansa. Wannan ita ce ɓarnarsa ta farko. Girman kai ɓarna ne a bayan ƙasa. Duk mai girman kai, wannan girman kai shine zai sanya shi ya zamanto azzalimi, shine zai sanya shi ya tauye haƙƙin mai haƙƙi, shine zai sanya shi ya yi kama karya, yana ganin ba abin da zai iya hana shi abin da yake so. Dukkan jabberi mai girman kai to shine asasin maɓarnaci a bayan ƙasa. Barna ta biyu, kamar yadda wannan ayar ta bayyana, shine ya sanya mutane wato ƙungiya ƙungiya, ɓangare ɓangare, ya raba su ɗabaƙa ɗabaƙa, ya raba su ɗabaƙa ɗabaƙa. Tsarin, kun san tsarin Ɗabaƙiyya ko tsarin unsuriya wanda yanzu ake wanda mun gan shi a zamanin nan, kamar yadda South Africa suka yi apartheid. Lokacin apartheid a South Africa, ko makaranta ce ta baƙaƙe daban, ta farare daban. In za ka shiga wajen kasuwa, shopping mall, kasuwar baƙaƙe daban, kasuwar farare daban. A cikin bus ba za ku haɗu a bus ba, bus ɗin baƙaƙe daban, bus ɗin farare daban. Haka Isra'ila suke yi ma Falastinawa, su ma haka aka ba su, in dai kai ba Falastine ne, to kai wani wararre ne. Wato a sanya mutane saboda abin da suke aka halicce su a kai, wanda ba su da iko a kansa, shine zai tabbatar da matsayinsu a cikin al'umma. Kamar yadda ake yanzu a cikin India, akwai mutane wanda suke babu yadda za a yi, duk irin ƙoƙarinsu, duk hazaƙarsu, ba yadda za a yi su zamanto abin da 'yan ɗabaƙar manya suke zamantowa. Sun raba mutane ɗabaƙa huɗu, da Brahmins da Kshatriyas da wane ne, kamar yadda kusan 'yan India suke yi. Akwai wanda babu yadda za a yi su zamanto wani abu, ba a aure daga gare su, ba a aurarwa daga gare su, ba kuma a cin abincinsu, ba kuma a barin su ci abincin waɗanda suke ba 'yan ɗabakar ba. To Fir'auna yana daga cikin wanda suka assasa wannan zalunci, wato raba mutane tsakan wato da juna, wanda wannan shine ainihin zai kawo hassada da ƙiyayya a cikin al'umma, domin dole zai kai zuwa ga juyin juya hali. Abin da sa aka yi ta ɗauki ba daɗi kenan a ƙasar Afirka ta Kudu kafin baƙaƙe su zo su samu ‘yanci. Ɓarna ta uku, ya raunana wata ɓangare daga cikin ‘yan wato waɗanda suke cikin daularsa, ya mayar da su raunana, ya mayar da su wato ababen zalunta, mazlumin, ya mayar da su waɗanda ake zalunta. Shine wato ba su da haƙƙi a cikin ƙasar, ba su da haƙƙin zamantowa mutane, ba su da haƙƙin abin da sauran al'umma suke da shi. Abin da kuma ake nufi da wannan tsa'ifa ɗin su ne Banu Isra'il. Banu Isra'il sun zo Misra dalilin zuwan Annabi Yusuf. Saboda haka Banu Isra'il asalin zuwan su Misra sun zo da daraja ne da martaba da ta dace da martabar Annabi Yusuf, wanda aka mayar da shi ministan kuɗi. Udkhulu Misra insha Allahu aminina, haka ya ce, ku shigo Misra da yadda Allah kuna amintattu. Da haka suka shigo ban, amma sai ta kai mulkin tsarin mulkin Fir'auna, saboda barna aka mayar da su bayi, aka mayar da su raunana, aka mayar da su saniyar ware, aka yi musu unguwarsu daban, unguwa aka yi musu ta daban, kamar yadda ake ma baƙaƙe unguwa, kamar yadda aka yi ma Falastinawa unguwa, aka tsayar da su a West Bank da Gaza da Ashafi'ul Gharbi na Nahar Nail a Urdu. An ware musu inda za su zauna. To su ma a Misra haka aka yi musu, aka ware musu ƙasar Jasan. Barna ta uku, wato yana yanka ta huɗu, na'am, yana yanka ‘'ya'ya maza, yana yanka ‘'ya'ya maza, saboda mutanensa sun gaya masa, kamar yadda za mu gani, bokayensa sun gaya masa mulkinsu zai tafi a hannun wani yaro da za a haifa daga cikin Bani Isra'il. Saboda haka me zai maganin wannan? Duk yaron da aka haifa namiji a kashe shi, sai a yanka shi. To wannan ma ɓarna ce, saboda wanda yake bai san komai ba ana haihuwarsa a yanka shi. Bi ayyi dhanbin qutilat, haka Alqur'ani ya ce akan yanka yara, da wani laifi aka kashe shi. Barna ta uku, yana barin matansu su ci gaba da rayuwa. Na biyar, yana barin matansu su ci gaba da rayuwa. To wannan kasan ya shuka barna, saboda matan Bani Isra'il ba za a bar su, ba za su aure su ba Misrawa, saboda unsuriya, ƙabiliyar ta sa su shiya'an, su ba su kai a aure su ba, ba su kai ba ƙibɗe ɗan ƙarƙashin wato ɗan daular Misra na asali, shi ya fi ƙarfin ya auri 'yar Bani Isra'il.
To waye zai aure su tunda mazan an yanka su? Saboda haka babu namiji da zai aure su, me zai saura kenan? Sai karuwanci. Sai karuwanci. Saboda haka wannan jigon abubuwan da suka zamanto suka harhaɗu akan Fir'auna, sai Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Haƙiƙa ya kasance daga cikin cikakkun maɓarnata. Cikakkun maɓarnata. Bayyana shi da haka shine zai nuna yayin da kissar ta taho har za a ga yadda ƙarshen sa ya ƙare, to sai a san dukkan wanda ya shuka ɓarna to shi ma ƙarshen sa haka zai kasance. To kun ga yadda Qur'ani ba da labarin sa ya sha bamban da ba da labarin littafan tarihi. Na hanyar a ba da labari, Alƙur'ani zai ba da labari ta hanyar kafa darasi da kimsa, wato abin da za a yi izina da lura da shi. Bayyana barnar Fir'auna da bayyana shi akan mabarnaci ya nuna kan cewa ya dace duk abin da zai zo masa shine sakamakon wanda yake mabarnaci. To sannan Allah ta'ala ya ce,
نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu, kuma muna nufin mu yi baiwa ga waɗanda aka raunana su a cikin ƙasa, wa naj'alahum a'imma, mu sanya su su zamanto shugabanni, wa naj'alahumul warithin, kuma mu sanya su su zamanto magada, wa numakkina lahum fil ard, kuma mu tabbatar da su a cikin ƙasa, wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, kuma mu nuna ma Fir'auna da Hamana da rundunoninsu daga cikinsu, wato daga cikin Bani Isra'il, wato daga cikin mutanen Ƙibtawa, ma kanu yahdharun, abin da suka kasance suna jin tsoronsa. Wannan Allah ya ce muna nufin, muna yin nufi, ya kawo shi da sigar mudari'i dan wato kamar an ɗauke mu ne aka kai mu can zamanin Fir'auna. To ga Fir'auna ga ɓarnar da yake yi, to ga shi kuma Allah yana yin nufi a wannan lokacin, wato sai Allah ya ce muka yi nufin mu yi musu baiwa. Me yasa muka yi Allah ya ba su, Allah ya nufin ya yi musu wannan baiwa? Wannan istijaba ce ga na farko dai cika alkawarin da ya yi ma Annabi Ibrahim, cewar Allah Maɗaukakin sarki zai mallaka ma Bani Isra'il, wato zai tafi da mulkin Bani Isra'il zai tafi da mulkin Fir'auna a hannun zurriyar ‘'ya'yan Sara. Domin ita sa Annabi Ibrahim kun san ya zo Misra. Ya zo Misra lokacin jabberin sarki yana mulki, duk mace idan ya gani kyakkyawa sai ya ƙwace ta. Shine ya zo a cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kissar Annabi Ibrahim, ya ce idan wannan jabberin sarkin ya tambaye ki, kar ki ce ke matata ce, ki ce ke ‘yar uwata ce, domin a duniya babu waɗansu wanda suke kan addinin gaskiya sai ni da ke, saboda haka ke ‘yar uwata ce a aƙida. Saboda haka da aka shigar da ita wajensa, dama akwai ‘yan rahoto da in baƙo ya zo sun gan shi da mata za a je a gaya ma sarki. Sai aka shigar da ita wajensa, yana miƙa hannu zai taɓa ta. Dama da aka shigar da ita sai da ta yi alwala, ta yi sallah raka'a biyu. Wanda ɗaya daga cikin abin da ake nuna cewa sauran al'ummomi, ake kafa hujjar cewa sauran al'ummomi su ma suna da alwala, sai dai ba irin tamu ba. Tamu ita ce tafi cika. Ta yi alwala, ta yi sallah, sai ya miƙa hannu zai kama ta, sai hannunsa ya shanye, ya makale. Ya sake miƙa hannu zai kama ta, sai hannunsa ya shanye. Sai ya kira mutane ce, ku shaidaniya kuka kawo mun ba mutum ba. To shine sai ya ce zai karrama ta, shine ya bata Hajara a matsayin kuyanga. To sakamakon wannan ƙoƙarin da ya yi da ta'addancin da ya yi, Annabi Ibrahim ya mata bishara, ya ce za ki samu daga cikin zurriyarki wannan jabberin mulkinsa da mulkin irinsa Allah zai tafi da shi a hannun zurriyarsa.
A hannun zurriyar ɗan da zaki haifa, shine ɗayan ya ce mata Allah zai baki ɗa malami masani. Fa basharnahu bi ghulamin alim, masani shine Annabi Ishaq, wanda zurriyarsa a hannunsu mulkin wannan jazirar zai tafi. To cikawar wannan alkawari shine Allah ya ce muna muka yi nufin mu yi baiwa, muna nufin mu yi baiwa ga Bani Isra'il. Kuma a cikin Suratul A'raf Allah ta'ala ya ce, wa qala al-mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadhraka wa alihatak, qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Za mu karkashe 'ya'yansu maza, mu ƙyale matansu suna rayuwa, kuma za mu zamanto masu rinjaye a kansu. Mai Annabi Musa ya ce ma mutanensa? Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha wal aqibatu lil muttaqin. Yace ku yi haƙuri, ku nemi taimako da Allah, ku yi haƙuri, ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya so. Saboda haka neman taimako da suka yi da Allah, me neman taimakon da suka yi da Allah shine yayin da suka yi imani, Annabi Musa ya ce waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala, ku sanya gidajen ku zamanto alqibla, ku tsayar da sallah. Shine Allah yake tuna musu a Suratul Baqara, wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah da haƙuri da sallah. To wannan sallar da suka rinka yi suna neman taimakon Allah da haƙuri da suka yi, to shine Allah ya ce wa nuridu an namunna 'alal ladina stud'ifu. Na haka yayin da aka zalunce ka, ka nemi taimako da Allah, to ɗaukin Allah yana nan tafi. Allah ya rantse cewa duk wanda aka zalunta sai ya taimake shi ko da bayan wani lokaci ne. To Allah ya ce muna nufin mu yi baiwa ga waɗanda aka raunana a bayan ƙasa, mu sanya su su zamanto shugabanni, wato shugabanni a addini ana koyi da su, ko kuma jagorori na al'umomi. Shine Allah ya sanya su su zamanto su ne sarakuna. Dan Bani Isra'il sai da suka zamanto haka, aka yi manyan sarakuna a cikinsu, sannan kama Annabi Dawud, kama Annabi Sulaiman, wanda shi mulkinsa bai tsaya akan mutane ba, har aljanu ma da dabbobi da tsuntsaye duk sun zamanto ƙarƙashin mulkinsa. Wa naj'alahum alwarithin, kuma muka sanya su su zamanto magada, wato sun gaji ƙasa, ƙasar Kana'an, ƙasan Hittiyin, ƙasan Amoriyin, ƙasan Ashuriyin, duk suka zamanto na Bani Isra'il. Tun da mamlakar Bani Isra'il kamar lokacin Annabi Sulaiman sai da ta tun daga Babylon har Falasɗin, duk ƙasar su ce. Waɗansu suna cewa sun gaji mulkin Fir'auna, kazalika wa auratnaha Bani Isra'il, kamar tabbatar da su a bayan ƙasa, wato Allah ya ba su tabbata a waɗannan ƙasashe waɗanda muka ambata. Sannan wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma ma kanu yahzarun, kuma mu nuna mu Fir'auna da Hamana. Haman wannan shine shi ma laƙabi ne na wazirin Fir'auna, prime minister Fir'auna. Waɗansu suna cewa wai wannan Alƙur'ani ya zo da kuskure, wannan ba a taɓa sanin wani mai suna Hamana ba a cikin labarin Fir'auna. Alhali kuwa Alƙur'ani ya ambace shi da laƙabinsa ne, don an samu Hamana a cikin, ana amfani da shi a laƙabin prime minister daular Farisa, bai nuna kan cewa Alƙur'ani ba, wato Alƙur'ani ya faɗa abin da ba daidai ba, kamar yadda waɗansu wato masu suka a bisa rashin sani suke yi. Bal wannan yana daga cikin abin da daular Farisa ta koya daga Bani Isra'il, wanda su kuma Bani Isra'il suka ɗauko daga Misra, cewa lakabin wazir, lakabin prime minister wanda suka tashi suka gani a Misra shine Hamana. Saboda haka mutanen Farisa suka ɗauka daga gare shi, su ma suke amfani da shi a matsayin lakabin wazirin sarki, suke kiransa Hamana. To da Hamana da rundunoninsu mu nuna musu abin da suke jin tsoro. Menene suke jin tsoro? Shine labarin da suka ji daga Bani Isra'il cewa mulkin Kibtawa zai tafi a hannun wani yaro daga cikin Bani Isra'il. Kuma bokayen Fir'auna suka gaya masa, suka ce za a haifi wani yaro a cikin Bani Isra'il wanda shine zai tafi da mulkin naka. To ka gani abin da suke jin tsoro da suka kama yanka yara ba don kar yaron ya zo ba, to shine kaddara ta riga fata kenan. Abinda Allah ya riga ya kaddara ba yadda za ka yi da shi.
Suna yin ɗaukan tanadi, amma tanadi ba zai wadatar ba daga abin da Allah ya riga ya kaddara shi. Wannan ita ce ƙira'ar jumhur. Kuma a ƙira'ar Hamza da Kisa'i, wa yara fir'aunu wa Hamanu wa junuduhuma ma kanu yahzarun, da Fir'auna da Hamana da rundunoninsu su ga abin da suke jin tsoro. Wato nan Allah ya ce mu nuna musu, a ɗaya ƙira'ar kuma su gani da idan su kuru da muzu. Dawa duk ma'anar gaskiya ce, duk ma'anar daidai ce da a cikin dukkan ƙira'o'i shine Allah zai nuna, wato da Allah zai nuna ma Fir'auna da Hamana da rundunoninsa, kuma za su ga abin da suke jin tsoro yayin da za su ga halakarsu a hannun Bani Isra'il, a hannun annabin Allah Musa alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki ka bayyana mana fahimtar ayoyi na Alkur'ani a cikin kisoshin da muke karantawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.